Ya taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi Da Kai. Shirin da a bisa al'ada mukan ɗauko batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye tare da tattaunawa akan batun. A wannan makon maudu'in da za mu tattauna shine maudu'i kan amfani da kafafen sada zumunta, wato dandalin yin abota da na kimiyya da fasahar sadarwa, wato social network site a turance. Da yawan matasa maza da mata na amfani da wannan kafafe, to amma waɗansu na kallon abin ta wata hanyar da bata dace ba, ko kuma wasu kan amfani da ita ta hanyar da ta dace, wasu na amfani da ita ta hanyar da bata dace ba. Wasu na ƙyamar duk wanda suka gani a wajen, wato sukan yi abota da shi iya wajen ne, wasu kuma yakan ɗore har a can. To maudu'in da za mu ko kuma fuskar da za mu kalla a wannan mako shine, shin idan ka samu mace a irin wannan dandali kuka haɗu da ita, ta yi maka dukkanin abin da kake buƙata a tattare da ita, yana da ita, zaka iya aurenta? Idan kika samu namiji a matsayin ki na mace, kika samu namiji wanda ya tattara duk abin da kike buƙata a tattare da namiji, zaki iya auren sa? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna da ku, sai ku biyo mu.
Sunana Labbasi Suleiman Ismail.
Kana amfani da kafafen sada zumunta?
Ina yi.
Idan kuka haɗu da mace a nan, zaka iya aurenta?
Kai, da wahala, gurguwa da auren nesa.
Saboda me?
A gaskiya dai ina da doubting ne saboda ban san da wanda take mu'amala ba irin wannan wuraren, iya kuma especially ma ya mace iya ɗan rage mata soyayya ɗa namiji, ko da ta haɗu da wani ba ta bashi good attractor ba, in wani ya yaudare ta yi tunanin kamar ni ma yaudare ta zan yi.
Idan ka yi aure, za ka iya barin matarka ta yi mu'amala da irin wannan kafafen sada zumunta?
A ba wannan labarin.
Saboda me?
Saboda ai muharrama ta ce nan, kuma ni kaɗai ya kamata a ce nake mata duk abin da wani namiji zai mata, bai kamata a ce wani namiji iya mu'amala da ita ta wannan sashin ba.
To ai ba lallai ta kula maza a can ba, tunda akwai mata waɗanda suke 'yan uwanta.
A ai ba wannan lissafin.
To wace shawara za ka ba wa waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta gurɓatacciyar hanya?
Yau to ina ba su shawara ne da Allah da Annabi su kasance masu sanar da alkhairi, masu aikata faɗa alkhairi a duk halin da su tsinci kansu, saboda mu da 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu kar su ji ana faɗa irin wannan abun, in sun taso su ma haka za su ga, su ma su ɗora akan haka.
Sunana Nuhu.
To Malam Nuhu, kana amfani da kafafen sada zumunta na zamani?
Na'am, ina yi.
Idan ka tsinci mace a ciki ko ka haɗu da mace a ciki, za ka iya aurenta?
Gaskiya ba lallai ba ne ba.
Me yasa?
Saboda gaskiya ba hurumi na ba ne, ba zan iya wannan al'amarin nasu ba.
Saboda me?
Saboda gaskiya ban san ta ba haka kawai in je in aure ta, ai akwai matsala.
A'a, ai ba wai baka santa ba, tunda ba a nan za a ɗaura ba, sai ka je ka ga inda take, ma'ana dai ya zama nan ne sallar da kuka haɗu da ita.
Kai, gaskiya malam, ba zan iya ba sosai kuwa, saboda ko da na aure ta ma auren ba zai daɗi ba.
To saboda me?
Saboda ni gaskiya ina son yarinyar da ta daga gidan mutunci, ta daga gidan kamala, iyayenta manyan mutane ba masu magana ɗaya ba, irinsu nake so ni.
To idan ka tsinci irin wannan ko kuka haɗu da mace irin wannan a kafafen fa?
Na'am, eh, da ya kamata ya kasance kuma da irin mutanen da za su yi wannan, amma ni daban nake, amma in Allah kuma ya riga ya ƙaddara haka ɗin ta faru, dole sai ya yiwu zan iya auren nata.
Kana alaƙanta hakan da ƙaddara, kai kuma kana yin amfani da wannan kafafen sada zumunta, ya matsayin hakan?
A in dai har tana yi na ba matsala, ni ma zan ina son ta, zan aure ta.
To yanzu misali, a gashi kana mu'amala da irin waɗannan kafafe, ya kake gani zaka mai wace shawara zaka ba wa waɗanda suke tunani ko suke yi, waɗanda suke yin abin da bai kamata ba musamman a kafafen sada zumunta?
Na'am. Ni shawarar da zan ba su shine abu ɗaya ne zuwa guda biyu kuma zuwa uku. Na farko, in mutum yana irin wannan sada zumunta yana mu'amala da su, in Allah ya sa sun haɗu da yarinyar da har in yana son tana son sa, ba wani abu ba ne ba. Zai zo zai aurenta kawai. Ni ɗin ma yi ba ca ne bana son nata ba. Ni ma har Allah ya sa na ga ƙaddarar ta zo ta faɗo, zan yi auren nata ba matsala, har in kuma tana da kyau, ni gaskiya ina son mai kyau ne.
Ƙaddara?
Sunana Sa'ida Abdullahi Musa.
To, kina amfani da kafafen sada zumunta, Sa'ida?
Eh, ina amfani da su.
Za ki iya auren namiji wanda yake mu'amala da irin waɗannan kafafe?
Eh, zan iya auren shi.
Idan kuka haɗu a kafar sada zumunta, misali kun haɗu da wani kamar a Facebook ko WhatsApp, Instagram da makamantan wannan, za ki iya auren sa?
Eh, zan iya aure saboda ma a yanzu ina da shi.
To, idan kika aure shi, za ki iya yadda ya ci gaba da mu'amala da irin wannan kafafe bayan kun yi aure?
Eh, zan iya yadda, amma in some aspect haka zan ce blocking ɗin 'yan mata.
Ba za ki bar sa yayi chatting da 'yan mata ba?
Haba, ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Ba zai yiwu.
A'a, saboda me to?
Sabida kaga zai yi wa wasu matan ba don Allah suke son shi ba, kuma wasu ka gane somehow, sabida misali wanda nake da shi yanzu nan ba laifi, kyakkyawa ne. Ta Facebook muka haɗu da shi. Before ma in yi accepting ɗin shi ma, sai da na yi taking too long haka. Daga baya yanzu ma mun yi yarjejeniya cewa in aka san shi a gida, zai blocking ɗin WhatsApp ɗin shi, zan yi blocking ɗin nawa, za a yi canjin layi haka.
Sannan za ki yadda yayi, wato auren da za ki yi sai bisa sharaɗi ke.
Yes, sai bisa sharaɗi.
Shawara kike da shi ga matasa waɗanda suke mu'amala da irin waɗannan kafafe ba tare da suna amfani da ita ta hanyar da ta dace ba?
To shawara ta dai gare su shine a ɗan a bi a hankali, they should not trust anybody. Haka kuma idan suka yi kawai su tsaya a kan gaskiya, ba sai sun yi ɓoye-ɓoye ba. In kana son mace ta a social media, ya kamata ka faɗi mata gaskiya, who you are, ba kwana-kwana.
Sunana Sagir Yahaya Muhammad.
Malam Sagir, kana amfani da kafafen sada zumunta?
Ƙwarai ma kuwa, ina amfani da kafar sada zumunta sosai ma.
Idan ka haɗu da mace a nan, za ka iya aurenta?
Tabbas zan iya aurenta.
To, idan ka aure ta, za ka iya barinta ta ci gaba da yin mu'amala da irin wannan?
Eh, tabbas zan bar ta ci gaba, amma ba kowanne irin wanda nake yi ba.
Kamar me?
Kamar WhatsApp, saboda WhatsApp sai tana number ka ma sannan za ku na chat da ita. Amma kamar irin Facebook haka da sauran chat, gaskiya ba zan bata tana yi ba.
Saboda me ba za ka bar ta ta yi mu'amala da wannan ba?
Saboda akwai illoli kala kala a cikin akwai illoli saboda akwai illoli kala kala a cikin wannan sauran chat ɗin. In dai ba WhatsApp ba, gaskiya ba wani sauran kuma chat da zan bata ta yi amfani da.
Me shawararka ga mutane waɗanda suke mu'amala da irin waɗannan kafafe wanda ba ta hanyar da ta dace ba?
Eh to, shawara ta a gare su shine gaskiya duk wani abu da zaka yi a rayuwa ka sa Allah a ranka. Ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka yi ka sa Allah a cikin al'amarinka.
Sunana Sadiq Suraj.
Malam Sagir, kana amfani da kafafen sada zumunta na zamani?
Ina amfani da su.
Idan ka samu mace a ciki, za ka iya aurenta?
To, aure gaskiya ba abu ne mai yiwuwa ba.
Ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda me?
Saboda ban taɓa ganin ta ba. Kamar wasu za ka ga ba hotunansu suke ɗorawa a kai ba.
Mm.
Wata in ka ce ta turo ma hotonta, za ta turo ma hoto wani daban.
Eh.
To shine, amma ni mafi akasari gaskiya zan so a ce in samu mace mai kyau, kyakkyawa. To tabbas.
To idan ka samu mace kyakkyawa wadda ta turo maka hotonta kuma haka ne duk abin da kake buƙata, za ka iya aurenta in a nan kuka haɗu?
To ba lallai ba. Dole sai ta bani address ɗinta, na bibiya, na tabbatar da cewa daga gidan manyan mutane ta fito, gida na mutunci. To tabbas zan iya aiwatar da wannan abu.
To idan ka aure ta, shin za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da irin wannan kafafen sada zumuntan?
Kai, a'a.
To saboda me?
Saboda za ta iya haɗuwa da wasu mazan daban wanda za su iya hure mata kunne.
Kai kuma ba za ka iya haɗuwa da wasu matan waɗanda za su iya hure maka kunne ba.
To ai ni kuma ba zan yi abin da tunda na san ina da mata. Kaga ai ba zan iya bibiyar wasu matan daban ba.
Ita ma ta san tana da miji.
Kai, gaskiya ba ga mace ba to. Namiji zai iya daurewa, ita ko wallahi ba za ta yi ba.
To wace shawara za ka ba wa mutane musamman masu amfani da kafafen sada zumunta a wannan lokaci?
Na?
Wace shawara za ka ba wa mutane musamman masu amfani da kafafen sada zumunta a wannan lokaci?
To suke kula ta wajen haɗuwa da ko mace ko ta haɗu da namiji. Kar suke yawan yarda da su haka dai gaskiya. Saboda wani zaka tambaye shi abu ba lallai ya baka full abin da yake ba. Ko address ko wani abu daban ko halayyarsa. Kaga wani ba zai bashi full ba yadda yake, sai dai ya bashi daban. Amma ina so masu amfani da wannan kafafen sadarwa suke kula ta me zan ce ma ni to. Suke kula dai ta wajen haɗuwa da mutane da dama. Saboda za su yauwa su san mutanen dai da za su ke haɗuwa da su ta wajen mu'amala da wasu abubuwan dai da haka.
Su san mutanen da za su ringa haɗuwa da su.
Abubakar.
Malam Abubakar, kana amfani da kafafen sada zumunta na zamani?
Ina amfani da su.
Idan kuka haɗu da mace a wannan kafafe, za ka iya aurenta?
Zan iya aura.
Idan kuka yi auren, za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da wannan kafafen?
Eh, gaskiya ya danganta da hanyar da muka haɗu da ita a wannan kafafen, a wannan kafa.
Da me?
Da akwai wadda zan iya yadda in barta ta ci gaba da, akwai wadda ba zan iya yadda in barta ta ci gaba da yi ba.
Wacce ce wadda za ka iya yadda ka batta, wacce ce kuma wadda ba za ka iya yadda ka batta ba?
To ka san ya danganta da irin yanayin yadda na ga tana mu'amalarta a kai. To da akwai wadda za ka gani ita kawai tana yin shi ne kawai domin Wasu za ka ga suna yin shi ne kawai domin samun wasu bayanai, ba kamar wanda suka ɗauke shi kamar abu na ɓangaren rayuwarsu ba. Abin da suke rayuwa da shi kulli yaumin, kullum za a gani suna kai, in ma ba sa tare da shi da matsala a tattare da su. To kamar irin wannan dole zan yi ƙoƙari in ga na hana ta ta ci gaba da yi. Amma in dai wacce ta ɗauke shi ce kamar yadda ni na ɗauke shi, ba wai wani waje ne ba na da za ka je ka baje kolin ka, kawai waje ne na ka sada zumunta da wani ɗan uwanka haka ko wani abokinka. Akwai wanda haka suka ɗauke shi, kamar ni ma haka na ɗauke shi. To in ita ma haka ta ɗauke shi, zan iya ci gaba da barinta ta yi. Amma in ba haka ba ne ba, gaskiya ba zan ci gaba ba.
Sunana Aminu Muhammad.
Kana amfani da kafafen sada zumunta?
Eh, ina amfani da su.
Idan kuka haɗu da mace a irin wannan kafa, za ka iya aurenta?
Kai, gaskiya ba zan iya ba.
Saboda me?
Saboda na san ta haɗu da mazaje kala kala. Ƙila irin abin da na faɗa mata ma can wani ƙila ma ya ma gaggaya mata wasu makamantan haka.
Yanzu a ce ka samu mace wadda tsarin ta ya mata, tarbiyyar ta, kyanta, komai, duk abin da kake buƙata ka samu, amma a kafafen sada zumunta kuka haɗu, za ka iya aurenta?
To ai ba zan iya gane tarbiyyar ta ba da nutsuwarta.
Za ka iya ziyartar gidansu bayan kun haɗu ma.
Eh, idan na ziyarci gidansu mun haɗu, in na ga ta mun ba komai, zan iya aurenta.
To idan ka aure ta, in kuka zauna zaman aure, za ka iya barin ta ta ci gaba da wannan mu'amala?
A gaskiya ba ta iya ba, ta gama kenan.
Saboda me?
Saboda gaskiya na san abubuwan da ake a ciki wasu ba su dace ba, kuma bai kamata ma a ce mata aure ma kamar mata ta dai, gaskiya ni dai ba zan iya barin ta dinga wannan ba.
To wace shawara kake da ita ga mutane waɗanda suke mu'amala da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
Gaskiya wanda suke shawara ta ga mutane shine gaskiya duk wanda suke mu'amala da irin wannan kafafen sada zumunta da su dinga yin abin da ya kamata ko kuma abin da zai amfane su da addininsu, ba kawai mutum ya dinga yi wani kawai sai ya hau kawai saboda ya yi chatting, wani ma kawai abin banza kawai zai hau ya duba. To shawara ta ga mutane shine kawai su dinga duba abin da ya dace.
Sunana Fatima Kabir.
Fatima, kina amfani da kafafen sada zumunta na zamani?
Ina yi sosai ma kuwa.
Yanzu ƙaddara kin samu wani saurayi can kwaɗeɗe wanda kike so, duk abin da kike buƙata a tattare da shi, kika haɗu da shi a can, za ki iya aurensa?
Zan iya auren shi mana. Tunda za a yi bincike a kan shi zan gano shi, duk inda yake ma zan gano shi.
To yanzu ƙaddara bayan kin aure shi, za ki iya barinsa ya ci gaba da mu'amala da kafafen sada zumunta gaba ɗaya?
A to me a ciki? Ba wani laifi a ciki, ya ci gaba da ni ma ina yin nawa. Amma dole dai tunda akwai aure a tsakanin na san zan kiyaye dokokin da Allah ya ce, shi ma kuma ya kiyaye. Amma me a ciki? Ai social media ko da aure ko ba aure ana yin shi.
Me shawarar ki ga mutane waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
Gaskiya su kula da kyau saboda akwai haɗari a cikinta sosai da sosai. Su kiyaye kawai shine abin da zan ce.
Assalamu alaikum, sunana Mahmud Ahmad Mahmud.
Kana mu'amala da kafafen sada zumunta, Mahmud?
Eh, ƙwarai ina mu'amala da su.
Idan kuka haɗu da mace a nan, za ka iya aurenta?
Gaskiya sadly ba zai ma yiwu ba ma.
Saboda me?
Sabida gaskiya akwai wasu abubuwa da ake shigo da su ciki wanda bai kamata ba, da kuma wanda idan har mutum ba sabgar yake ba, harka yake da su ba, zai san illar wannan abun ba ko kuma abun nan.
To kuma kai kake amfani da kafafen sada zumunta?
A'a, ni ba wai ina yi da shi, ina yi ne, amma kuma akwai masu yi, ai ka san dole akwai abu za ka ga akwai amfaninsa, akwai rashin amfaninsa. Ko? Akwai amfaninsa, akwai rashin amfaninsa. To akwai wanda suke bin sa ta hanya mara amfani suke abun nan ɗinsa.
Idan ka samu mace wadda ta yi maka duka tsarinka kuma tana amfani da kafafen sada zumunta ne yadda ya dace, za ka iya aurenta?
Gaskiya ba zan iya aurenta ba.
Saboda me?
Sabida ko da dole tana da samari waɗanda a nan sun haɗu da su, tana da samari sosai, kuma ko da a ce ka je ba za ta baka kyakkyawar kulawa fiye da yadda kake tunani ba, ba ka samu kulawa. Kuma bayan haka wa'incan wa'inda take akwai samarinta dole a kan can wa'inda take amfani da su suna abin nan, suna harkokinsu dai na yau da kullum. Kaga dole abin naku zai zama ya rabu guda biyu ne, rabin hankalinta yana kan hankalinta, rabi yana kanka.
To idan ya kasance ka auri matarka, za ka iya barinta ta yi mu'amala da irin wannan kafafe?
Kai, sam ba wannan zancen ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Sabida gaskiya ga yadda sabida yanayi na rayuwa, amma zan iya barinta ta yi amfani da kafa guda ɗaya, shine WhatsApp, kuma shi ma zan riƙa bibiyarsa ina ganin abubuwan da take wadatarwa take yi a ciki.
Me shawararka ga matasa musamman waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
Gaskiya shawara ta a nan ita ce su canja ɗabi'unsu, Suna tunanin sun yi wa wani, su ma kar su manta suna da ƙanwa, suna da ya, suna da uwa, suna da ƴan uwa. Ko ba a yi maka ba, ba a yi wa ƙanwarka ba, za a yi wa wani ɗan uwanka.
Sunana Mubarak Abdullahi.
Malam Mubarak, da fatan ga ka dai matashi, na san kuma ba za a rasa ka da mu'amala da irin kafafen sada zumuntan nan ba, musamman Facebook, Instagram, WhatsApp. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ka samu mace a ciki, za ka iya aurenta?
Gaskiya idan na duba na ga yanayin yadda take tamun, zan iya aurenta.
Idan ka aure ta, za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da wannan kafafe?
Kai, akwai Yahudawa a garin nan, ba zan bar ta ba wallahi.
To saboda me?
Saboda gudun matasan mu akwai masu matsala.
Baka yarda da kanka ba ne?
Ba wai haka ba ne, ba rashin yadda ba ne, kawai saboda tsaro ne.
Wane irin tsaro?
Tsaro misali, shi irin gurin nan yana da amfani amma kuma yana gurɓata 'ya'yan jama'a ta wani fanni.
To amma gashi ka ce tun yana gurɓata 'ya'yan jama'a, kuma ka ce za ka iya auren wadda ka tsinta a ciki.
Eh, ai shine na gaya maka, idan na duba yanayin ta na bincike na ga ta dace in aure ta, zan iya auren ta.
Wasu sun ce ba za su iya auren mace idan suka tsince ta a irin wannan yanayi ba. Ya kake kallon su da wannan fuska?
Gaskiya ina ganin to su wannan a ra'ayinsu ne, ko kuma akwai wani abu a mind ɗinsu da yake nuna musu hakan ba za su iya auren nata ba.
Me ya kiranka gare su?
Ina kira ni a gare su, ya kamata wai rashin ƙin aurenta ba shine ba. Tsayawa za su yi su bincike su gani ya yanayin tarbiyyarta take, idan ya yi deserve da su aure ta sai su aure ta, in kuma suka ga wanda ba abu da ya zamto ba haka ba, sai saɓanin haka sai su ƙi auren nata.
Ahmad Awal Abdulsalam.
Malam Ahmad, kana amfani da kafafen sada zumunta na zamani?
Eh, ina amfani da su.
Idan ka haɗu da mace a wajen, za ka iya aurenta?
To, gaskiya dai sai na yi bincike sosai saboda yanayin rayuwa da yanayin halayen da ake ciki a yanzu.
Bincike kamar me?
Eh, akwai bincike kala kala. Yanzu kamar misali, ana haɗuwa da 'yan yahoo a online, sannan kuma ana haɗuwa da matayen banza waɗanda ma ƙila kawai halayensu ba na kirki ba ne ba. To ya kamata mutum ya bincike akan irin wannan abubuwan. Sannan kuma mutum ya bincike akan shin mu'amalar da yake yi da macen, shin gaskiya take gaya masa ma ko ƙarya, ko kuma ba gaskiya take gaya masa ba.
Yanzu kaddara ka samu mace mai gaskiya wadda take so, mai kyau, mai komai, duk abin da kake buƙata ka samu a kan dandalin sada zumunta. Za ka iya aurenta?
Gaskiya ba zan iya ba.
Ka samu fa duk abin da kake so.
Gaskiya ba zan iya ba.
To me yasa?
Saboda wai Hausawa suna cewa ƙazantar gida ta fi sauƙin gyarawa akan ta waje. Don haka akwai buƙatar dai gaskiya na aure ta gidan saboda ta fi muhimmanci a gurina.
To su wa'incan ba a gida suke ba?
Ai ka san kowane allazi da nashi amanu, ko ba gaskiya ba? To ni na fi yarda da su waɗanda nake tare da su a ko da yaushe.
To yanzu kaddara ka yi aure, ka samu wata ka aure ta. Za ka iya barinta ta yi amfani da irin wannan kafafe?
Gaskiya ba zan bari ba.
Me yasa?
Saboda ni na shiga na ga irin halayen da ake ciki, kuma la'akari da cewa idan ka bar mace saboda irin ƙarancin tunanin da suke da shi da kuma rauni, za a iya yaudarar su ta kowane ɓangare.
Me ya shawararka ga mutane waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
To shawarar da zan ba su a nan gurin guda ɗaya ce zuwa biyu. Ya kamata ko kai musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne ba, to ka yi aiki na gari a wannan gurin, kuma ka yi mu'amala ta gari da mutane, domin hakan shine zai sa a kawo gyara ta wannan fannin. Allah ya sani kafafen yaɗa labarai yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi na lalace.
Kafafen sada zumunta dai, ba na yaɗa labarai ba ko?
Kafafen sada zumunta, I mean sorry, kafafen yaɗa zumunta suna daga cikin abubuwa da suke kawo yaɗuwar ta'addanci iri daban-daban, sannan kuma da lalacewar tarbiyya a al'ummarmu.
Sunana Bilal Muhammad Inuwa.
Malam Bilal, kana amfani da kafafen sada zumunta?
Eh, gaskiya ina amfani da su.
Idan ka haɗu da mace a kafafen sada zumunta, za ka iya aurenta?
Eh to, gaskiya dai ko da zan iya aurenta, amma dai sai na yi dogon bincike.
To yanzu idan ka yi bincike, ka ƙaddara komai, duk abin da kake buƙata a dangane da ita ka samu, za ka iya aurenta?
Eh, gaskiya zan iya aurenta.
Idan ka aure ta, za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da wannan kafafen sada zumunta?
To gaskiya dai ba kowanne ba.
Sai kamar wanne da wanne?
Eh to gaskiya kai ba zan ma bata ba ne ba gaba ɗaya ne.
A to saboda me?
To sabida gaskiya dai akwai dalilai da yawa.
Kamar wanne?
To da farko dai in tana wannan harkar sada zumuntan nan dai kamar social media haka, still wani abun da baka zato ko kuma kake ƙoƙarin kiyayewa zai iya afkuwa. Sabida a wannan lokacin kai ba za ka ce dole sai ka tsaya kana wani bincikenta ba, kana wani matsawa da bincike shine.
To yanzu misali, bayan ka aure ta, ka yarda da ita, tana da tarbiyya, tana da komai.
Ba za ka iya barin ta yanzu ta yi mu'amala da kafafen sada zumunta ba?
Eh to, in dai na yarda da wannan abubuwan qualification ɗin da ka faɗa, zan iya ƙyale ta gaskiya.
Za ka iya ƙyale ta?
Eh.
Me ya kiranka ga mutane waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
Eh to, gaskiya dai kirana da su na shine su gyara. Saboda wannan harkar sada zumunta an samar da ita ne ba wai ta wani hanya wanda ba shi ba. An samar da ita ne domin a wai tattalin arziki haka ya ƙaru, ko kuma a dinga amfani da ita ta hanya mai kyau ba wata wani hanya mai kyau ba. Saboda wannan harkar da ake amfani da ita, in aka yi ta ta hanyar da bata dace ba, zai iya kawo naƙasu a ƙasa da yawa da kuma cikin al'umma da tarbiyya ma baki ɗaya.
Yusuf Balarabe.
Kana amfani da kafafen sada zumunta?
Eh, ina yi.
Idan ka samu mace a irin wannan kafa, za ka iya aurenta?
Eh to, in na bincika tarbiyyarta na ga yes, zan iya, saboda wasu suna social media ne saboda zumunci ba don wani abu ba. Wasu kuma suna yi ne kawai don su ɓata kansu.
Idan ka aure ta bayan ka yarda da ita ka yi komai, za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da irin waɗannan kafafen sada zumunta?
Eh. A'a, gaskiya ba zan iya ba.
To saboda me?
Saboda a matsayinki na matar aure bai kamata a ce kina wannan social media ba, saboda za ki iya haɗuwa da wani ki ci amana ta, sakamakon kuma bai halatta ba a musulunci ma ki ringa tallata kanki.
To ai ba lallai, akwai waɗanda suke amfani da kafafen sada zumuntan ba sa tallata kansu, suna yin kuma suna bin ta ta hanyar da ta dace, wasu ma har musulunci suke yi wa hidima, irin waɗannan fa?
Eh to, irin wannan zan iya bari, amma shi ma ba garanti gaskiya. Sai dai na tabbata na san yes, ke ta Allah ce ta gaske.
To ta yaya za ka gane haka?
Saboda ai in dai na zauna da ke na tsawon kwanaki zan gane ya halinki yake, ya kike. In ga na fuskanci za ki iya, to gaskiya ba zan bari ki ba. Shine.
Me shawararka ga mutane waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da bata dace ba?
Gaskiya ina shawartar su da su yi ƙoƙari su daina, saboda zai iya zama illa a gare su ko ba yanzu ba a nan gaba.
Zahraddeen Suraju.
To Malam Zaharaddini, kana amfani da kafafen sada zumunta?
Na'am, ina yi. Ina yi.
To kana amfani da kafafen sada zumunta, idan kuka haɗu da mace a irin wannan kafa, za ka iya aurenta?
Eh to gaskiya in dai ina son ta a cikin zuciyata, gaskiya zan iya auren ta. In kuma bana son ta, gaskiya kawai za mu yi chatting ne da ita mu ɗan huta, shikenan kawai.
Ka yi me?
Mu yi chatting da ita kawai mu gaggaisa har mu rabu, shikenan.
To a yanzu idan bayan ka auri mace sai ka tarar da ita tana mu'amala da irin waɗannan kafafe, ko kuma bayan ka aure ta, za ka bar ta ta ci gaba da amfani da irin waɗannan kafafe?
Eh gaskiya to abu biyu ne gaskiya. Na farko zan iya tunanin cewa na barta, na biyu kuma zan iya cewa gaskiya a'a.
To wanne za ka ɗauka a ciki?
Gaskiya in dai ina son ta, gaskiya zan ce gaskiya ta daina.
Za ka auri wadda ba ka so ne?
A'a, nufi na ba haka ba.
Eh.
Kawai in ce ta daina wannan abun. Kawai dai ta fuskanta akan iyalinta da gidanta da waye da waye, shikenan.
To saboda me ba za ka iya barin ta ta yi amfani da irin wannan kafafen sada zumuntan ba?
Eh, zan iya barin ta yi abu ɗaya, WhatsApp, amma ban da Facebook ko Twitter ko IG.
To me yasa?
Saboda ban yarda da su ba.
Me shawararka ga matasa mutane waɗanda suke amfani da irin waɗannan kafafe ta hanyar da bata dace ba?
Eh to gaskiya kawai shawara shine gaskiya su daina, don ba abu ne mai kyau ba. Ko a musulunci ma an ce ka tsare addininka.
Eh to, sunana Muhammad Abdulaziz.
Malam Muhammad, kana amfani da kafafen sada zumunta?
Eh, gaskiya nakan ina amfani da su amma ba duka ba gaskiya.
To yanzu ƙaddara a cikin waɗanda kake amfani da su ka haɗu da mace wadda ta yi maka duk abin da kake buƙata a dangane da ita tana da shi, za ka iya aurenta?
Eh. Eh to, ya danganta gaskiya. Dole sai na yi mu'amala da ita, na ga yanayin, don ba kowace mace ba ne za ka ganta a social media za ka ce wai ba ta da kamun kai ko ba ta samu tarbiyya mai kyau ba. Ya danganta gaskiya. Ya danganta da yanda na yi mu'amala da ita na fahimci wasu ɗabi'unta da halayyanta. To at that moment zan iya gane cewa zan iya auren wannan ko ba zan iya ba, amma gaskiya ba zan iya yanke hukunci ba.
To idan ka auri mace bayan ka aure ta misali, za ka iya barinta ta ci gaba da amfani da kafafen sada zumuntan ko kuma idan ma ba ta yi ta fara?
Eh to, ya danganta shi ma. Kaga kaman WhatsApp haka. Ko da ace na aure ta ba ta yi, zan iya bari ta yi wannan saboda abu ne wanda sai kana da contact ɗin mutum sannan za ka iya wannan da shi, chat da shi ko wani abu makamancin haka. Amma gaskiya sauran kaman Facebook haka, Instagram haka, Twitter duk ba zan iya bari ba gaskiya.
To me shawararka ga mutane waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta hanyar da ba ta dace ba?
Eh to, ya kamata dai gaskiya su ji tsoron Allah su daina. Saboda irin waƴannan abubuwan yakan jawo abubuwa da yawa haka. Kaga kaman musamman ma dai Facebook gaskiya, don yanzu shine wanda zan ce ya fi hatsari a nawa fahimtar. Saboda kaga shi ba wai sai kana da number mutum ba, kawai za ka yi ko wani abu nashi dai haka. Za ka iya searching mutum ma kawai sunan shi zai nuna ma masu irin sunan da irin Kaga musamman dai ban san ya zan fito ma da abin, musamman dai kaman kaga irin wayannan site na banza banzan nan. Wani sacin kawai zaka yi zai nuna zai kawo ma masu irin wanda suke da wani alaƙa da abin haka. To kaga irin wannan abin gaskiya akwai matsaloli sosai gaskiya. To gaskiya ya kamata su dai ji tsoron Allah su daina.
To masu kallon mu, kun ji ra'ayin mutane dangane da amfani da kafafen sada zumunta da kuma irin mu'amalar da za su yi. Wato ganin abin da muka yi, maudu'in da muka tattauna shine idan kana amfani da kafafen sada zumunta ka haɗu da mace a wannan hanya, za ka iya aurenta? Idan kuma a matsayinki na mace kika haɗu da namiji, za ki iya aurensa? Kuma idan kun yi auren, za ki iya bari ya ci gaba da mu'amala da wannan kafafen sada zumunta? Kai ma a matsayinka na namiji, idan ka aure ta, za ka iya barinta ta ci gaba da mu'amala da wannan kafafen sada zumunta? Kun ji ra'ayin mutane daban-daban a kai, inda suka ba da shawarar cewar wasu ma sun ce ba za su iya auren ba ma gaba ɗaya, amma kuma su za su ci gaba da yi ɗin saboda su sun yarda da kansu. To abu ne dai da ya kamata a ce gaba ɗaya an ɗauka an gyara, ta yadda idan ka yi mai kyau kai ma zai dawo kanka, idan kuma kai akasin haka kai ma ka san sauran. A shirin Ana Yi Da Kai kenan, wanda muke tattaunawa ra'ayin mutane daban-daban, inda muke ɗauko maudu'i daban-daban wanda ya shafi al'umma. A wannan makon maudu'in da muka tattauna kenan, sai ku biyo mu a mako na gaba don jin maudu'in da za mu tattauna a kai. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma da wani sabon shirin na Ana Yi Da Kai.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da a turance
ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo muku kamar haka. Labarai zai rinƙa zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinƙa zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi Da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.